Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Don Allah, kada ki bari ya shiga tsakaninmu ne da ke. Wallahi wannan magana asali ta samu daga iyayensa kuma da iyayenki. Wallahi idan aka raba mu, zuciyata za ta iya samun matsala. Don Allah kada ki bari hakan ta kasance, kin ji?
Ni ma kamar yadda ka faɗa, idan aka raba mu zan samu matsala. Amma to ya za mu yi?
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kin
Sa ni na faɗa miki wannan sirrin, yanzu gashi ya je kunnen Hajiya Sara. Ni wallahi tsoro ma nake ji.
Na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Babu wanda zai san wannan magana. Kuma idan maganar nan ma fa ta fito, ke babu wanda zai saki a matsala.
Ni dai dan Allah, Samira, ki sake yi mai magana.
Na faɗa miki ki kwantar da hankalinki. Ni fa yanzu buƙata ta ta riga ta biya, tunda maganar nan ta riga ta je kunnen Hajiya Sara. Kuma kin ga me, yanzu wutar da nake so ta kunna a tsakaninsu yanzu za ta kunnu, komai nasu zai ƙara lalacewa. Ni kuma kin ga nasara ta za ta ƙaru. Yanzu komai nawa zai fara aiki.
Nasara? Wace irin nasara kenan kike so ki cimma?
Aisha kenan. Ai ba za ki gane ba. Duk yadda zan yi miki bayani ba za ki taɓa fahimta ba. Amma Aisha, na gode, na gode. Allah ya bar zumunci.
Ba komai, ai ana tare.
Na gode.
Ranki daɗe, me za a yi da wannan cek ɗin?
Signing zan kamar irin na Umar Hashim. Kuma yanzu yanzu ne nake buƙata.
Samu guri ka zauna, Aliyu. Menene ya haɗa ka da kai da Umar Hashim?
Ni babu wani abu da ya haɗa ni da shi. Kawai dai na ga kamar baya sona ne kawai a ma'aikatar nan ne kawai.
Kamar yaya? Kana yi masa wasu abubuwan ne wanda ransa baya so?
A Umma, kawai dai na fuskanci duk wani abu wanda ya shafi ofis ɗina, in ya shigo ta ofis ɗinsa, kafin ya yi min sai ya ɓata min lokaci.
Menene kake bashi ɗazu wanda har ta kai ku da sa'in sa kai da shi?
Saƙon Hajiya Sara ne.
Aliyu, ka ji tsoron Allah, ka riƙe gaskiya. Muddin za ka haɗa kai da waɗanda ba sa ƙaunar Umar Hashim, Aliyu, ba za ka yi nasara ba, kuma ba za ka samu biyan buƙata ba. Ina mai roƙonka ka ji tsoron Allah, ka fita daga harkar waɗannan mutanen.
Shikenan Umma. Ba komai. Yanzu ya farfaɗo ɗin ne koya?
Mu ma hakan muke buƙatar ji, amma likita ya ce duk abin da ya kamata a yi masa an yi masa. Muna jira mu ji. Allah dai ya ba shi lafiya.
Amin summa amin. Allah ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya tashi kafaɗinsa.
Amin. Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Wa ya dace, wa ya samu.
Wannan tsohon aikin ka ne wanda ka taɓa min shi lokacin Hajiya Nafisa. Wanda kuma har yanzu babu wanda ya san ta yaya aka yi wannan aikin kuma kuɗin sun fita.
Ranki daɗe, duk duniya babu wani aiki da zaki sani wanda ban yi miki shi ba. Hakan ne yasa duk wani abu na ci gaban ki ko kuma na faɗuwar ki nake sanar da ki.
Wannan dalilin ne yasa nake matuƙar ƙaunar ka, Jibrin. Wannan dalilin ne yasa nake son aiki da kai. Aiki nake buƙata cikin gaggawa. Jibrin, ina buƙatar kuɗi tun kafin mai girma Matawalle ya farfaɗo.
Ranki daɗe, wannan aikin ki sa ranki cewa kamar an gama shi. Amma sai dai akwai matsala guda ɗaya da nake so na faɗa miki.
Matsala kuma, Jibrin? Wannan kuma wata irin matsala ce wannan?
Saura wata 6 mai girma Matawalle ya mutu. Gaba ɗaya lifetime ɗin shi wata 6 ne kaɗai rage masa a wannan duniyar.
Kai, in ji uban wa.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah. Alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Kaga ka wanke min bakin cikin da yake cikin zuciyata.
Haka ne.
Eh, Allah ya maka albarka. Haka ake so in kowane ɗa zai riƙa yin biyayya irin yadda kake yi. Ai da duniya da an zauna lafiya.
Na gode.
Hello? Na ɗan fita ne, amma ga nan zuwa.
To shikenan. Muna asibitin muna jiran ka.
Ok, sai na zo.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Na gode.
Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba.
Ga wannan.
To alhamdulillah, masha Allah.
Ina da uzuri.
To shi To shikenan.
Sai mun yi magana.
Allah ya tsare min kai. Allah ya maka albarka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahi har na ji daɗi a cikin raina.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Iro, ɗan ba mu guri. Jibrin.
Na?
Menene hujjarka na gaya min wannan magana? Ba na so baka sa ni na aikata abin da zan zo daga baya ina da na sanin aikata haka.
Ranke daɗe. Fauziya Aminu ita ce hujjata.
Fauziya Aminu?
Ƙwarai.
Wace ce kuma Fauziya Aminu?
Allah ya taimake ki. Nurse ce da take aiki a wannan asibitin. Sannan kuma tana kula da dukkan wani fayil na wani mara lafiya a wannan asibitin. Ta kuma nuna min fayil ɗin mai girma Matawalle, na gani da idanuna. Allah ya taimake ki, ba zan miki ƙarya akan wannan maganar ba.
Tun yanzu ka san wannan maganar, Jibrin, da baka sanar da ni ba sai yanzu?
Ranke daɗe, ni ban fi kwana 2 da sanin wannan maganar ba.
Ina son ganin Fauziya Aminu yanzu yanzu nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Allah ya taimake ki, ba za ki ga Fauziya Aminu ba. Saboda ta tsorata, hankalinta a tashe ki, ta tabbatar min da cewa matuƙar aka gane cewa ita ce ta gaya mana wannan sirrin, babu makawa korarta za a yi a wannan asibitin. Amma na ce mata ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai faru.
Lallai kuwa akwai babban matsala.
Allah ya taimake ki, matsala gagaruma kuwa. Domin idan wannan abin ya kasance, sai ya fi miki ciwo fiye da kowa. Saboda baki da komai, baki da ɗa, baki da jika, babu wani abin da zaki tsira da shi bayan mai girma Matawalle ya faɗi ya mutu, sai tumunin ta kaba. Allah ya taimake ki. Na fa samu labarin mai girma Matawalle yana shirin dawo da Habiba ɗakin.
Kai Jibrin! Ƙarya ne Jibrin. Wa gaya maka wannan magana? Mutukan ina raye a doron duniyar nan, Mai girma Mutawalle bai isa ya dawo da Hajji Habiba ba. Babu shi, babu Hajji Habiba har abada. Jibrin, ya zama wajibi, dole ne na haihu. Dole na haihu, Jibrin. Kuma ɗa namiji zan haifa.
Wallahi ba inda za ka sai ka bani takardata.
Ba za ki siken ba.
Wallahi ba zan sake ka ba.
Ba za ki siken ba.
Eh, ba zan sake ka ba sai ka ban takardata.
A nan za ki mun rashin
Ana
Kamare ni. An mare ki. An mare ki. Ki abin da za ki mana. Wannan wani irin rashin mutunci ne. Mara mutunci.
Kamare ni?
An mare ki. Ki abin da za ki. Na ce ki abin da za ki. Saboda tsabar rashin kunya ki biyo ni har wannan gurin.
Aure ne dai ba za ka yi ba, wallahi ba ka isa ba.
Alaikum salam.
Ayi haƙuri malam, ayi haƙuri.
Ha?
Me ya faru?
Wannan ai rashin mutunci ne. Ke kaɗai babanki aka aura a cikin gidan? Wai ba zan ƙara aure ba. Ha? Wannan wani irin rashin mutunci ne.
Kaga malam, ayi haƙuri da Allah. Ayi haƙuri, ke ma ki yi haƙuri. Ina ne gidanku? Idan na fuskanta mijinki ne kenan ko?
Eh, mijina ne, amma wallahi ba zan ƙara zama da shi ba.
Ah, malam yi haƙuri. Wace sana'a kake yi ne?
Ina da sana'ata. Harka awo nake. Shinkafa da gero da dawa nake aunawa.
To amma baiwa Allah, duk ya tsawon lokacin da mijinki yake sana'ar awo, yake sayar ma mutane, kin taɓa zaunar da shi kika yi masa nasiha akan ya riƙa kyautata ma'auninsa, ya riƙa cika ma'auni a wurin awonsa don kar ya tauye ma wani ma'auni ya zo ya rinƙa ciyar da ke da haram? Kin taɓa masa wannan nasiha?
Gaskiya ban taɓa mishi ba.
To amma kuma baiwa Allah, baki taɓa masa nasiha akan ya kyautata ma'auninsa ba don ya ciyar da ke da halak, amma sai dan zai ƙara aure za ki zo ki tashi hankalinki. Babu abun tashin hankali a ƙara aure a wurin mace in dai da fahimta. Kin gane? Saboda Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratul Nisa'i aya ta 3 ya faɗa. Ya ce ku aura daga mace biyu idan za ku yi adalci, ku auri uku in dai za ku yi adalci, ku auri har guda huɗu ma. Sannan sai ya ce idan ba za ku iya yin adalci ba kuma ku zauna da mace ɗaya. Ita ma mace ɗayan idan ba za ku yi aurenta ku zauna ba sai ku auri baiwa ta ishe ku. To kin ga kenan mijinki da yake ƙoƙarin ƙarin aure a yanzu, ko ta wannan dalilin zai sa ki tabbatar da cewa mijinki mai adalci ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hayayyafa, ku haifi 'ya'ya domin mu alfahari da su. Amma fa hakan ba yana nufin a zo a ta yin aure ta ci barkatai ba, a aura a saki, ko kuma a ringa haifar 'ya'ya ta ci barkatai ba, yanda za a zo a tara yara kuma a zo a kasa musu tarbiyya, a kasa ba su ilimi, saboda gudun kada su zo su zama matsala a cikin al'umma. To wannan kenan. Saboda haka ina mai muku nasiha gaba ɗayanku da ku yi haƙuri, ku daidaita kanku. Shi aure ba a kushe shi, ba a hana yin aure. Sannan idan mutum kuma ya ce zai hana a yi aure, Allah yana iya ɗauke shi kuma ya auren, saboda sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, a yi haƙuri, kin ji?
Ba komai wallahi, ba komai.
Shikenan, na haƙura, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na ji wannan nasihar da kamar insha Allahu zan yi amfani da shi.
To.
Mun gode.
To, salamu alaikum. Ku haɗa kanku, ku zauna, ku riƙa taimakon junanku da addu'o'i. Amma magana aure dan zai ƙara miki aure, wannan kar ya zama matsala a aurenki.
Insha Allahu na ji wannan nasihar da kai mai, in Allah ya yarda zan ci gaba da zama da shi.
Na gode Alhaji.
Allah ya
Allah ƙara arziki.
Mun gode.
Bacin rai ni ma ina son abata dama.
To, sai an jima.
To, mu je daga ciki, mu shiga.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkai.
Ni fa ji nake kamar na koma na gaigaya wa matan nan magana ko na samu sanyi a raina.
Dole fa sai ka yi haƙuri, sannu.
Yawa.
Sannu.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zainab, dama haka kika ɗau abin da zafi haka sosai?
Na ɗauke shi da zafi fiye da tunaninki. Don wallahi ji nake zuciyata tana tafarfasa kamar za ta fashe dan baƙin ciki.
Ni kuma wallahi ko a raina. Saboda dama duk wanda ya san Hajiya Sara ya san za ta aikata abin da ya fi wannan. Don haka dama kowa ya san wulaƙanta mutum a gurinta ba komai bane ba.
Ni gaba ɗaya abin da ya fi damuna, a ce ka baro gidanka ka zo don duba maka mara lafiya, amma kuma a dinga maka wulaƙanci.
Don Allah ki daina wannan magana. Domin ni yanzu yawan yin magana shi zai sa na ji na damu. Amma idan muka yi haƙuri komai zai wuce.
Ai wallahi ko waya aka kira aka ce mata walla ya mutu, ba zan dawo ba, kuma ba zan zo gaisuwar sa balle mu haɗu da su. Don haka har abada ni da su wallahi.
Ai ko baki isa ba.
Domin ko yanzu muka fita muka yi waya da Umar Hashim ya ce mu dawo asibiti, dole mu dawo asibiti domin mu duba Matawalle.
Saboda ubana ne shi ko?
Akwai zafi.
Me haka? Kun bi kun cika mutane kunne, kar ku manta asibiti ku zo fa, ba kasuwa ku zo ba. Kin ga ku zo ku
Baiwar Allah, ki haƙuri, kin ji?
Kin ga ku zo ku fita ku ƙarasa surutan ku a aji.
Yawo yaran mu ya ɓaci.
Kawai mutane su zo asibiti su mai da asibiti kamar kasuwa? Mutane sai ka ce dabbobi, haka kawai su zo su mai da asibiti sai ka ce kasuwa?
To, ya za a yi? Kin san yanayin mutane sai haƙuri. Kowa halin shi daban.
Sannu. Sannu fa.
Ah.
To yanzu kuma sai mu ga wanda ya isa ya zo ya kore mu a nan guraren.
Ai ko dai hurumin su ne, saboda nan wajen asibitin su ne.
Ba su da hurumi Fati, fili ne na gwamnati. Kuma ni 'yar ƙasa ce ta gari, don haka ba wanda ya isa ya zo ya kore mu a wannan filin wallahi.
Ai ko dai za su iya.
Ai duk laifinmu ne. Da ba mu musu hayaniya ba, ba su isa su wulaƙanta mu haka ba.
Haba Hawwa'u, me ya laifin mu daga ciki? Ita ta koro mu, sannan ita ma wannan 'yan marasa mutuncin ta koro mu. Rana zafi, inuwa kuna, da me za mu ci? Ai dukan yayi mana yawa.
Ni fa Zainab Bangale. Saboda dama an ce dan kuka shi ke ja ma uwar shi jifa. Da mun yi zaman a ma'aikata, wannan abin ma duk ba zai faru da mu ba.
Haba sakatariya, haba sakatariya. Me zai zannar da mu a ma'aikata? Ai abin kunya zai yi yawa. Mai girma Matawalle baya lafiya yana asibiti, sannan sai mu miƙe ƙafafu mu zanna cikin ma'aikata mu yi mi.
To amma na ga Saudat yanzu da muka zo me muka fuskanta? Ai ga abin da muka samu ko?
Daga zuwa ganin mara lafiya kuma Saudat sai rashin mutunci ya shiga daga ciki. A hana mu magana cikin asibiti, makabarta ce? Akwai wanda ya isa ya hana ka magana? Ai ba makabarta muka zo ba, asibiti muka zo. Mu ma ba daɗi ya kawo mu asibitin nan ba. In daɗi ne ba za mu zo ba.
To yanzu dai Allah ya baki haƙuri.
Allah dai ya ba mu haƙuri mu duka, ai mu duka aka bata mu rai, ba ni kaɗai ba. Tawa dai tafi zafi.
Allah ya sa mu.
Amin dai kam.
Bismillahirrahmanirrahim. Wato a ko'ina shi bawa baya taɓa samun sassauci. Malam Sale, ka duba yadda ta wulaƙanta su, ta tozarta su, ta nuna musu ba su da wata daraja da ya wuce aikin bautar su.
Ai mantawa take duk wanda ya zo nan saboda damuwarsa ya zo.
Watan abin da na lura da shi a koyaushe, mu muka damu da su, amma su ba su damu da mu ba. Mu talakawa, rayuwarmu kawai tasu ce, amma tasu ba tamu ba ce.
Wannan shine dalili mafi girma da yake a cikin zuciyata. Nake son Umar ya bar wannan ma'aikatar mu shiga siyasan nan domin ceto al'umma 'yan uwanmu masu ƙaramin ƙarfi da rashin 'yanci na rayuwa.
Wannan gaskiya ne. Ni gaba ɗaya ma rayuwar wannan masana'antar ta ishe ni. Kuma da kake wannan maganan, abin da ta masu ya kai wannan ta mana ne? Ka dibi abin da ta mana mana, irin cin mutuncin da ta mana, take koran mu, tana mana koran karnuka.
Wallahi mutuƙar za ta dawo ta kuskuren maimaita abin da ta yi mana ɗazu, wallahi sai na ci mata mutunci, sai ta yi mutuƙar ladama yin haka.
Saƙon kenan, ko mu ma mun goyi da bayanka, hakan mu ma za mu yi mata.
Duk wani aiki na ma'aikatar nan ya tsaya. Komai baya tafiya daidai.
Sojan ma'aiki, ai dole komai ya tsaya can. Domin ma'aikata ce wacce ta haɗa masu son zuciya da masu yi mata zagon ƙasa.
Gaskiya ne Tanimu. Duk wata ma'aikata da ka sani ta shinkafa daidai take tafiya, amma ban da tamu. Saboda munafukai da maƙiya sun hana komai tafiya cikin hayyacinsa.
A kowace rana farkon zuwan Umar Hashim cikin wannan ma'aikatar, a kulle yaumin muna fitar da shinkafa kimanin buhu 500. Yanzu fa 200 ma da ƙyar take fita.
A Tanimu, ma'aikatarmu ta fi kowace ma'aikatar shinkafa fitar da shinkafa mai kyau, kuma ta fi kowace ma'aikata cika alkawari, kuma ta fi kowace ma'aikata buga shinkafa mai inganci. Amma yanzu ka duba ka gani, nema ake a haɗu da mutanen cikinta a lalata ma'aikatar nan. Saboda Allah.
To yanzu sojan ma'aiki, ta yaya za a yi a gyara wannan matsalar? Ma'aikata ta dawo yadda take kamar da.
Ai matsala ɗaya ce. Idan dai har ana so a gyara, dole sai Jibrin ya bar aiki a ma'aikatan nan, shine magana ta farko. Magana ta biyu kuma, dole ne Umar Hashim ya haƙura da takarar siyasarsa ya zauna cikin ma'aikatar, domin shi kaɗai ne zai iya gyara wannan ma'aikatar a cikin daidai wannan lokaci.
Ku me kuke na yanzu ba ku tafi ba?
Malam Umar Hashim ne ya ce mu jira shi.
Shi Umar Hashim din?
Eh, shi ya tsaye da mu.
To yanda ya ce ku jira shi nan, ku tsaya iya nan. Duk yarinyar da na ga ta shigo ciki, barantana ta hau sama. To idan ba sai na ɓata yarinya rai ba, shege nake. An ce muku nan ma kamfanin ne? To ba shinkafa ba ce a ciki. Mai girma Matawalle ne yake kwance a ciki. Da za ku zo ku yi wani zangon zangon a nan kuna mana terere. Kuna so ku mayar mana da asibiti gidan biki. Duk irin ku ne ba Allah a ranku. Munafukai masu kukan ƙarya, kwaɗayayyu kawai. ‘Yan wahala.
Ya Aminu.
Na'am?
Ina so in tambaye ka idan ba damuwa.
Ah, ƙanwata, ba damuwa, ki tambaye ni mana. Menene tambaye ki?
Menene jini ɗaya?
Jini ɗaya kuma? Amma Hajara, me yake nufi da haka?
Ina nufin menene jini ɗaya tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa waɗanda suka fito ciki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya.
To ai gashi nan kin faɗa. Kamar ni da ke kenan, kin gani da ke uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, abin da ake nufi kenan jini ɗaya kenan.
Ina so mu je ni da kai a gwada jini mu.
Haba Hajara. Akan me za mu je mu gwada jini? Ni da ke abin da kin san duk abu ɗaya ne?
Ni da kai ba jini ɗaya ba ne ba.
Hajiya Sara, ina son yin magana da ke.
Ok. Ina sauraron ki, duk da dai bana cikin yanayi mai daɗi.
Haka ne, sannu. Maganar da nake so mu yi da ke, magana ce akan abin da kika yi wa Umar Hashim ɗazu. Ba daidai ba ne ba. Kuma hakan da kika yi masa cin zarafi ne da wulaƙanta ɗan adam. Kuma da nuna masa cewa shi ba kowa ba ne ba.
Hajiya Biba kenan. Dama waye shi? Face bawanmu. Ɗan aikinmu. Ɗan aikin mijina. Ya zo ya jefa min shi cikin masifa. Shi ne kike so nan ga gaya mishi magana mai daɗi ko kuma na lallaɓa shi? Ne ba wallahi.
Ba wai na ce ki lallashe shi ba, ko kuma na ce ki gaya masa magana mai daɗi ba ne.
Amma wannan abin da kika yi masa wulaƙanci ne da cin zarafi. Ya kamata ki masa uzuri ai, ki bar shi ya faɗa miki dalilinsa.
Ina roƙonka ka zo mu je a gwada jininmu ni da kai, ko zuciyata za ta daina jin abin da take ji a kanka.
Me zuciyarki take tunani a kaina? Kenan kina zargina ni ba ɗan uwanki ba ne ba? Ba Aliyunku ba ne ba wanda ake tunani?
Ba zargi nake ba, kuma ba na tunanin haka. Kawai zuciyata bata aminta da kai ba ne. Ina so ka zo mu je a gwada jini na ni da kai tun muna mu biyu ni da kai. Idan kuma ba haka ba, idan mai girma Matawalle ya tashi, to zan faɗa masa abin da nake ji a kanka, domin ina da ƙwararan hujjoji.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai
Sannu da zuwa, ranka ya daɗe.
Yawa, sannun ku dai. Ya.
Na ji daɗin dawowa ka a wannan lokacin.
To ya lafiya dai?
Ina so za mu yi magana ne.
To ba matsala. Bari in shiga ciki in ga ya ake ciki ko?
Har yanzu bai farfaɗo ba, amma ka shiga ɗin idan ka ji in so sai ka zo sai mu magana.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta.
Ba shi da wani dalili, Hajiya Habiba. Yana sane so yake kashe mana shi. Kuma ta Allah ba tashi ba. Domin nan da minti 30 masu kyau, mai girma Matawalle zai farfaɗo kuma zai dawo cikin hayyacinsa.
Duk abin da suka faru tsakanina da shi kuskure ne. Kuma ban yi don in cutar da shi ba. Kamar yadda na san cewa shi ma ba zai taɓa cutar da ni ba. Amma abin da nake so ki sani shine ni ɗan adam ne kuma ajizi ne. Zan iya aikata wani abu wanda zai iya saka wani a cikin wani hali ban sani ba.
Ko da gangan, ko ba da gangan ba, in ma da wata manufa ka aikata haka, wannan kuma kai ta shafa. Alhamdulillahi, tunda da mijina yana raye, burinka bai cika ba. Abin da nake so ka sani shine nan da ba daɗewa ba, ma'aikata ta kusan barin hannunka. Tunda dai ɗansa ya dawo, to komai zai dawo hannun ahalinsa.
Kada ki manta, Hajiya Sara. Idan har ma'aikata za ta dawo hannunsa, ni ce da murna da morewa baki ba. Menene na tinƙawo da faɗin hakan?
Hajiya Habiba kenan. Ai shi ɗanki Aliyu, aiki haifansa kawai kika yi. Amma kuma idan gurin mora ne, ni zan mora haihuwa. Kuma ina so ki sani, Hajiya Habiba, wannan shi ne mafarkinki na ƙarshe. Domin ina mai tabbatar miki da cewa idan mai girma Matawalle ya farfaɗo, dole ne ki tattara inaki inaki ki bar gidan Matawalle.
Hajara. Kai, kaga yarinyar nan za ta rusa min komai? Gashi ni kuma ban samu komai ba a tsarin nan. Hello, Solari.
Ina addu'a Allah ya ba wa Alraina lafiya ya farfaɗo da shi ya dawo hayyacinsa. Zaki, zan ba shi zaɓi ko ya mai da ni cikin gidansa a mana ɗaurin aure sabo, ko kuma ya rabu da ni in koma cikin ahalin inda na fito in ci gaba da rayuwata. Ba.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Daban-daban. Duk wanda yake da wani matsala, musamman mu mata, musamman mu mata, duk wani matsalan da yake damunka, musamman kan haila, kan wasu abubuwa na mata waɗanda muke fama da su, to kada ku tsaya daga baya, ku zo ku karɓi maganin mu. Maganin mu kuma yana da kyau, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi.
Yan uwa, muna da ingantattun magunguna abin da ya shafi ɓangaren ido. Muddin jijiyar idon bata mutu ba, insha Allahu in ka tuntuɓe mu za mu ɗora ka akan magani kuma za ka cimma nasara. Ido ko da baka gani, in dai ka je asibiti sun tabbatar wannan jijiyar bata mutu ba, to za a cimma nasara. Abin da ya shafi kuma yana ko ganin hazo-hazo ko kuma ganin igiya, insha Allah za a cimma nasara da yardan Allah.
Miɗo ewna denɗiraaɓe am Fulɓe be kuma denɗiraaɓe am rewɓe, haa to on woni pat, ta on acca ɓe hokka on labari ɗo ɗo. Miɗo mari maganiji ko on yiɗi pat. Miɗo mari magani irin haila to vonnini on. Miɗo mari magani nyawu gite, miɗo mari maganiji dai fere fere, ko moye dai wadda damuwa muɗum kuma insha Allahu to on yari bo on nanay belɗum magani amin. Min ɗon ha Nigeria, ha Gombe, min ɗon Kano, min ɗon Jigawa, min ɗon Kebbi. Nden bo to on wari, nda nombaji amin ɗo wanca. To on hoosi nomba ɗo bo, to on noddi, insha Allahu min notan on bo min hokka on magani, insha Allahu da yardar Allah.
Ummatore nanoɓe ɗemngal Fulfulde, min ɗon mari lekki haala gite. To on ɗon mari saɗirma, ko gite ma darata boɗɗum, ko gite ma ɗon wurtina ƴiyam, ko ɗon ñaña, ko ɗon tufa, to Allah munyi min dokkete lekki. Allah bo ittante miskila man ɓe bawɗe muɗum, na ɓe bawɗe amin, ɓe bawɗe maako, ɓe yerdigo maako, to Allah munyi on naftotiray. Fahin bo haala darani ɓikkon rewɓe ɓe ɗon giɗa saɗirma haala perte blanche, haala ko darani haala hayla maɓɓe ɗon ɓilla ɓe ɗo, to Allah munyi min ɗon mari leɗɗeji amin, min dokkay bo Allah hurgay. Yimɓe Ngawndere, on andi hitande fu mi ɗon wara, bo to mi wari mi ɗon nasta ha radio CRTV, mi ɗon sala suudu Baba. On andi bo Docteur Isa Abubakar, o ɗon madda kuuje ko nafata on, na ɗum kuuje zamba, ɗum kuuje gonga ɓe gonga.